أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, ina yi muku fatan alkhairi a cikin wannan shiri da muka sama suna Abincinka Maganinka, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan talabijin mai albarka na Sunna TV, leƙa gidan kowa. A shirin da ya gabata mun yi bayani akan yadda ake ɓata ko canza abinci wanda garin neman ƙiba akan samu rama. To har kullum kafin mu fara, abin da nake ƙara tunatar da mu game da tambayoyi a cikin wannan shirin shine dukkan wata tambaya da mutum yake da ita yana iya rubuto ta ta hanyar text message ko WhatsApp a ɗayan waɗannan lambobin guda biyu da ake sawa a saman akwatin talabijin ɗinku. Muna ƙara ba mutane haƙuri akan ba sai ka yi ƙoƙarin kiran number ba, kawai idan ka turo message ko WhatsApp, insha Allahu za mu karanta kuma za mu amsa tambayarka a farkon wannan shirin, ko kuma ma mu tura maka amsar da take ta gaggawa ne ta hanyar da ka turo da tambayar. A cikin shirinmu na yau mun fara bayani a shirin da ya gabata game da nau'ukan abinci wanda ya kamata a ce mutum ya yi amfani da su a cikin kowane yinin shi idan Allah ya wadatar da haka. So da yawa idan aka yi magana akan balanced diet, musamman kasancewa kalmar ta Turanci ce, to wani sai ya yi zaton kaman ko balanced diet wani nau'in abinci ne ko wasu nau'uka ne na abinci wanda sai wanda ya rufa ya tada kai zai iya samar da su. Don haka in aka ambaci balanced diet sai mutum ya ɗauka wasu kuɗi masu yawa ake buƙata kafin a same su. To alhalin kuma akan iya samun mutum ya yi amfani da kuɗi mai yawa wurin samar da abincin da zai ci, amma kuma wannan abincin bai samar da abin da ake so ba. Misali, mutum ya ci ƙonannen abinci ko ya ci naman da aka sarrafa, abincin da ake ce ma processed food, ya sha kayan sanyi, ya ci maiƙo, ya ci kaza, ya ci kaza, ƙarshe ma ƙila bai ma sha ruwa ba, ya kashe kamar 5,000 ko 10,000 a plate ɗaya na abinci. Ya ci pizza, ya ci shawarma, ya ci kaza mai ɗawafi, ya sha ice cream, ya sha lemun kwalba, ya ci kaza, ya yi kaza, duk ya gama. Wancan kuma ya sarrafa ₦500 a cikin plate ɗin abinci guda ɗaya ko 300 ko 200, amma abincin shi an samu shinkafa a ciki wadda aka dafa, an haɗa ta da wake ɗan kaɗan, ƙila an sa mai tsokar nama guda ɗaya. Mai yiwuwa ma wannan kazar kaza Hausa ce aka yanka aka sa mishi tsoka guda ɗaya, sannan an ɗan yanka tumatir a ciki, an ɗan sa latas, ga kuma ruwa a gefe. Bayan ya gama cin abinci 'yan mintoci 5 ya ɗauki ruwa ya sha, can kuma ya samu lemu mai ɓawo ya yanka guda ɗaya ya sha, ko ya ci ayaba ko kankana ko wani abu makamancin haka. Ƙila kai idan aka ce ka yi rating ɗin mutum biyun nan wane ne ya ci abinci, sai ka ce kai, ai wanda ya ci daɗi shine wanda ya kashe wancan kuɗaɗen. To abin da ake nufi da balanced diet, nau'uka ne na abinci guda shida zuwa bakwai wanda ake so idan mutum ya tashi cin abinci to a same su a cikin abincin shi. Misali na farko, akwai abin da ake ce ma carbohydrate, shine starchy food, abinciccika wanda suke da starch a jikinsu.
Kamar masara, kamar shinkafa ko tuwon shinkafa. Nau'i na biyu, akwai abin da ake ce ma protein. Wannan protein ɗin kamar nama, kamar wake, wani ɓangare na jikin shi ba gaba ɗayan shi ba, kamar ƙwai na wasu daga cikin dabbobi. Nau'i na uku, akwai abin da ake ce ma fats and oil. Waɗannan maiƙo ne, mai ne, kamar misali gyaɗa ko agushi ko wasu nau'ukan na nama masu maiƙo daga cikin waɗansu dabbobi. Na huɗu, akwai abin da ake ce ma minerals. Minerals ɗin nan sun haɗa da ganyayyaki ko kuma wasu irin nau'uka na nama da ake samu a jikin wasu dabbobi, ko kaman kifi da makamantan shi. Duk da cewa a jikin kifi ana samun abin da yake protein ne, to sannan kuma ana samun abin da ake ce ma minerals a jiki da ganyayyaki su latas, alayyahu da makamantansu. Sannan akwai abin da ake ce ma vitamins. Su waɗannan vitamins ɗin ana samun su ne a jikin 'ya'yan itatuwa, fruits, wanda suna da muhimmanci. A can baya-baya a lakcocin da muka yi, mun yi magana akan lokutan cin abinci, sai muka ce in kai breakfast da safe, bayan minti 30 ko awa 1 zuwa kafin awa 2, ana so ka samu 'ya'yan itatuwa ko da guda ɗaya ne ka ci. To suna da matuƙar muhimmanci. To sannan kuma sai ruwa. Ruwa ɗin nan kuma ana so mutum ya sha ruwa mai yawa, ya sha ruwa sosai, musamman da safe da rana. In yamma ta yi sai a rage shan ruwa. Akwai cututtuka da daman gaske waɗanda ruwa kawai, shan ruwa kawai yana warkar da su. Shan ruwa kawai yana rigakafin kamuwa da su. Shan ruwa yana rage raɗaɗinsu. To amma akwai mutane daga cikin wanda ba su damu da shan ruwa ba. Ya kamata a ce mutum ya damu da shan ruwa. To waɗannan abubuwan da muka lissafa guda bakwai su ne abubuwan da ake so, wato guda shida su ne abubuwan da ake so idan mutum ya tashi cin abinci, a lokacin da ake cin abincin, to a samar da su in an iya samun su a lokaci ɗaya, ko a samar da mafi yawa daga cikinsu. Amma da za ka ɗauki ɗaya a cikin nan ka riƙe shi shi kaɗai shi ne abincinka, to akwai abin da za a iya rasawa a jikinka. Nutritions, ƙwararru akan harkar kula da ci da sha na abinci, za su iya bincika ka, su duba ka, su tabbatar maka da haɗin kan likitoci da taimakon masu aikin lafiya, a gane cewa menene ka rasa a jikinka kuma wane irin abinci ne zai samar maka da wannan abin da ka rasa a jikinka. Saboda haka sai a ce to ka dimanci cin abinci kaza da kaza. Amma shi wannan in aka kawo shi collective gaba ɗaya, to ana so ne ya samar maka da komai a cikin jikinka. Amma ba ana cewa ka ware ɗaya ba ne ka yi ta cin shi har sai ka sami wannan abin da ake so. Akwai wani abu da mukan yi, akwai wani abu da muke yi a wurin sarrafa abinci. Garin neman ƙiba sai mu nemo rama. Misali yanzu wanda ya sayi masara yana so a sarrafa ta, za a yi abincin da ake, duk wani nau'in abinci da ka sani ana yi da masara, ko tuwo ne ko ma menene wanda ake iya amfani da masara. Yawancin mutane kafin a sarrafa masarar sai a je a surfa ta. In an je surfawa ɗin kuma akwai wani abu da ake cirewa a jikinta. Wannan abin da ake cirewa ɗin sai a tattara shi, shine dusa. Wannan da aka cire dusan shi za a je a yi abinci da shi. Shi kuma dusan sai a je a ba dabbobi. Na sha faɗin cewa da yawa sai ka ga in ka kalli kai da kake cin wancan da aka cire ma dusan, in aka kalle ka aka koma aka kalli ragonka ko akuyarka wadda kake ba wannan dusan, sai a ga ta fi ka lafiya, ta fi ka maiƙo, ta fi ka jin daɗi. Saboda ka cire abin da ya kamata kai ka ci sai ka je ka bata, kai kuma sai ka ci wanda ita ce ya kamata ta ci.
Ba a nan ina nufin cewa dusan da aka cire ma masara ita ya kamata kai ka ci, masara dabba ya ci ba. A'a, ina so ne in ce da dusan da masaran duka kana buƙatar su. Su suke saman maka da wani irin protection a jikinka, suke kuma taimaka ma narkewa abinci a jikinka. Mafi yawancin abubuwa da kake ganin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana yi a jikin abinci, ana yi musu kamar riga ne don a suturta su. Ba cewa aka yi in ka zo ka ɓare rigar ka zubar kai ka ci abin da ke ciki ba. A'a, bari in baku misali da masara, tunda masara muke magana. Wannan ɓawon da ke jiki da ake ɓarewa yana da fiber a jikin shi, wanda jikinka yana buƙatar fiber ɗin. Fiber ɗin ne yana iya sanadiyan gyara immune system ɗin jikinka. Fiber ɗin ne yana iya zama sanadiyan gyara digestive system ɗinka. To ka cire shi ka zubar. Kai ba ma masara ba. Masara a jikin totuwarta in an ɓallo ta, ai tana zuwa da wani gashi wanda ake ce ma gemun masara. Ko ka san cewa wannan gashin gemun masaran yana da amfani a jikin ɗan adam? Ba cin shi ake yi ba, akwai yadda ake sarrafa shi. Wannan rigar da aka yi mata, ɓawon nan da ake rufe ta da shi, ko ka san cewa shi ma yana da nashi amfanin? Dabbobi ma suna ci. Duk abin da ka gani Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, akwai amfanin da yake yi. Yanzu idan ka ɗauki mangwaro, mangwaro tana da ɓawo. Wani sai ka ga yana cire ɓawon yana zubarwa, yana cin tuwon mangwaron. Shi ma ɓawon yana da nashi tasirin. Lemu, in aka kankare lemu, wannan gashi-gashin da ke jikin shi wanda yake fita kamar ɓawon lemun da ake cirewa da reza, shi ma yana da nashi tasirin a jikin ɗan adam. Ba cin shi ake yi ba, akwai yadda ake sarrafa shi a yi amfani da shi. Don haka kowane abu da ka gani, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Ka je ka ɗauko rake. Rake wannan in aka ɓallo ta a gona, ka ɓallo rake guda biyu, suna da wannan baƙin gashin a jikinsu, sai a kankare shi sai su koma fari. To ka kankare guda ɗaya ta zama fara, ka ajiye ɗaya a baƙarta ba ka kankare ta ba, ka je ka ajiye su a wuri ɗaya, ka ga wacce ce za ta fara lalacewa. Wannan baƙin abin da ke jikin rake shi ma yana da nashi amfanin a jikinka. Abin da ake so in mutum zai sha rake, ya wanke ta, ya fitar da dattin da ke jiki, sannan in zai sha ya sha gaba ɗaya abin da yake jikinta. To waɗannan abubuwan na cikin nau'ukan abinci da muke mu'amala da su, kowanne yana da irin nashi tasirin. Abin da ake so shine abin da baka sani ba ka tambayi waɗanda suka sani, sai su baka shawara, su baka haske a kan shi. Muna fatan Allah ya datar da mu. Kada a manta kuma, kamar yadda nake faɗi cewa wannan shirin na Abincinka Maganinka da yake zuwa muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta Sunna TV, muna ci gaba da amsa tambayoyinku da shawarwari ta hanyar waɗannan lambobin wayan. Kuma muna ƙara ba da haƙuri cewa in mutum ya yi rubutu ba amsa ba, yana iya ya sake turowa, insha Allah za a samu lokacin amsawa. Kuma kada ku damu da sai kun kira waya, kawai a dinga rubutawa ko ta text message ko ta WhatsApp. Insha Allahu za mu ci gaba da karantawa kuma muna ba da amsa kafin ma mu shiga cikin shirye-shiryenmu. Mun yi magana akan waɗansu hukumomi a duniya wanda suke ƙoƙarin nunanmu da mutane domin ka san me kake mu'amala da shi. To a cikin nau'ukan abinci akwai waɗansu da sukan zo da wani alama, wani tag. Akwai lokacin da muka ɗauko wannan bayanin, shirin lokaci ya kawo ƙarshe ba mu ƙarasa ba. Ana amfani da waɗansu nambobi wurin yin sticker domin a manna a jikin wasu nau'ukan abincin da ake mu'amala da su. To sai muka ce idan ka ga wannan nambobin sun zo da digit guda 5, to na farko ka kalli digit ɗin farko. In ya fara da 9, digit 5 ne kuma ya fara da 9, to ana so a ce maka wannan abincin is pure organic, ma'ana ba a mishi wani tasrifi ba, ba a yi taɓa shi ko ta ina ba.
Ainihin nature ɗin shi ne, yadda ka gan shi haka yake, aka yi amfani da shi. In kuma ka ga number da aka fara da shi a farko an fara da 8, to ana nufin an yi modifying ɗin shi. Shine wancan bayanin da muka yi ta yi na GMO, wato genetically modification. Genetic modification mun riga mun yi bayanin shi a baya, yadda ake canza abinci a sarrafa shi. To akwai kuma wanda yake zuwa da digit guda huɗu. To idan ka ga mai digit huɗu, to ana nufin ainihin irin abincin na asali ne, to amma an yi amfani da waɗansu hanyoyi na dubarun zamani kamar feshi ko takin zamani ko wani abu makamancin haka wurin samar da shi. A taƙaice abin da nake so in ce shine, dukkan abin da ka ji an ce organic ne, to ana nufin an yi amfani da hanyoyin gargajiyan asalin yadda ake amfani da shi, 'ya'yan itatuwan ko kuma irin na asali ne. Takin da aka yi amfani da shi takin dabbobi ne na asali. Ƙasar da aka yi amfani da ita ƙasa ce ta asali wadda ba a sa mata wani sinadari wanda ya canza ta ba. In kuma aka ce inorganic, duk da cewa asalin shi daga organic ɗin aka samo shi aka sarrafa shi, to ta yiwu an sa mishi takin zamani ko an cuɗanya ƙasar da wani abu. Shi yasa za ku ga wasu manoma wanda suke yin irin noman da ake ce ma organic farming, in suka tashi, misali in za su noma hekta 1, to sai su sayi hekta 3, ga tasu a tsakiya, nan ga ɗaya, nan ga ɗaya. Sai ya zamana cewa wannan hectares ɗin guda biyu na gefe ba wanda zai noma su, ko kuma in za su noma su ɗin ne za su yi nomansu a ciki, amma dai gonakin mutane yana nesa da nasu. Saboda akwai lokacin da in kai ma ƙasa wani tasrifin ko ka sa mata wani abun, to yana gangarowa ya shiga gonakin maƙwabtanka. To in ana so a yi organic farming, sai an ɗauki ire-iren waɗannan matakan. Abin yana da wahala, amma kuma idan mutum ya yi, to akwai riba sosai ta hanyar jiki zai sami yadda yake so, ƙasa ma za ta sami yadda take so. To bayan wannan, abu na gaba shine wanda muka ce za mu fara ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya. Tunda mun yi magana a baya akan yadda aka kasa lokutan mutum gida 12, da kowane lokaci abin da ya kamata ka yi a cikin wannan awa 2 na awa 24. Wato awa 24 aka kasa 12, kowane lokaci yana da awa 2. Kowane lokaci yana da organ da abin da ake yi ma organ ɗin. Wasu daga cikin mutane sukan rubuto akan samun wannan cikakken program ɗin, kuma insha Allah muna nan muna ƙoƙarin yadda za a yi a saman mu da mutane programs ɗin da suka gabata insha Allah. Amma muna fata za ku ci gaba da bibiyan mu a daidai wannan lokacin domin samun wannan shirin da ake yi kai tsaye insha Allah. To yanzu abin da yake gaba shine yaya shi kanshi jikin mutum ɗin, ta yadda za a samar mishi da lafiyar da yake buƙata ta sarrafa abincin da yake ci, shi ma an kasa shi gida 12, tun daga saman kai har zuwa tafin kafa. In na ce an kasa shi gida 12, za mu fara ɗaukan kowanne sai mu yi bayani, mu kawo shawarwari na abubuwan da ya kamata a yi. Kafin nan kuma za mu ɗauki cututtuka ɗaya bayan ɗaya, mu faɗi abin da yake kawo su da abin da yake haddasa su da kuma yadda za a samu rigakafin su da kuma yadda za a magance su idan suka faru da izinin Allah. Na farko akwai kai, shine farko. In an ce kai, duk abin da ke ɗauke a kai, tun daga ƙwaƙwalwa, gashin kai, fatan kai, ido, gashin gira, ƙwayan ido, hanci, baki, haƙori, makamantansu. Na farko kenan. Sai na biyu, daga haɓa, muƙamuƙi zuwa kafaɗu. Sai ɓangare na uku shine respiratory system, tsarin numfashi tun daga baki zuwa trachea zuwa bronchi zuwa lungs. Na huɗu shine mara da nono, Ga mace, namiji kuma mara. Na biyar shine zuciya da kuma spine, wannan ƙashin na baya wanda yake riƙe da mutum a tsaye, wanda ya zo ya haɗu da ƙafafuwa. Sai na shida shine ciki. Ciki yana ƙunshe da timbi da hanji kala biyu, ƙaramin hanji da babban hanji. Sai na bakwai shine ƙoda. Ƙoda guda biyu, hagu da dama. Mafi yawan mutane ƙoda guda biyu suke da shi. Sai na takwas shine wato reproductive organ ko reproductive system, tsarin da ke kula da halitta da take fita daga jikin ɗan adam. Namiji yana da nashi, mace kuma tana da nata. Na mace ya fi yawa, ya ƙunshi su mahaifa da makamantansu, wanda namiji ba shi da mahaifa. Sai na tara akwai abin da ya shafi hips, da cinya zuwa gwiwa, ko a ce ƙafa gaba ɗaya. Sai na 10 shine skeletal system, tsarin ƙashin jikin mutum, kowane irin ƙashi, duk inda ƙashi yake a jikin mutum, shine kashi na 10. Kashi na 11 shine jijiyoyin da ke jikin mutum, nervous system, wanda yake da alaƙa da ƙwaƙwalwa, da inda ƙwaƙwalwa take alaƙa da jijiyoyi, miliyoyin jijiyoyi da suke jikin mutum, veins da makamantansu da nerves duka. Sai na 12 shine na ƙarshe, shine abin da ya shafi ƙafa, daga tafin ƙafa, daga idon sahu zuwa ƙasa. Waɗannan insha Allah su ne abin da za mu sami lokaci mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu danganta su da yadda halittar mutum take. Idan aka ce an ɗauki kashi na farko, kai, ido, hanci, baki, wane irin nau'in mutane ne suka fi fama da matsalolin da suka shafi ciwon kai? Me yake kawo musu wannan ciwon kan? Menene za su yi domin samun sauƙin wannan, ko kuma yin rigakafin shi, ko idan ya faru da me za a magance shi? Kowane mutum yana yin ciwon kai, amma in ka kasa mutane gida 12, akwai kashi guda ɗaya wanda su suka fi kowa yawan ciwon kai, ga kuma dalilan da yake kawo musu ciwon kai. To haka shi ma duk wanda ka ɗauka, mun ce na biyu shine haɓa da kafaɗu, su ma akwai nau'in mutanen da suke fama da irin wannan. Masu nau'in ciwon kai sun fi yawa a maza, amma akwai su a mata. Masu kafaɗu akwai su a mata amma sun fi yawa a, wato akwai su a maza amma sun fi yawa a mata, na ɓangaren kafaɗu kenan. To haka za mu ci gaba da ɗaukan wannan ɗaya bayan ɗaya har duka guda 12 nan. Sannan a ƙarshe cikin 12 nan in ka kasa, kamar yadda a can baya muka kasa awa 24, muka ce muku akwai awowi bibbiyu bibbiyu a cikin awa 24 wanda suka bamu guda 12. To akwai na ɓangaren maza su 12, akwai ɓangaren mata su 12. A cikin na maza ɗin nan guda 12, akwai shida wanda cutarsu, rashin lafiyansu, rashin lafiya ne irin na maza wanda namiji ne kawai yake yi. Sannan akwai kuma guda shida wanda cutarsu maza da mata ne suke yin ta. A wani ɓangare ma mata ne kawai suke yin irinta, amma takan shafi maza. To haka su ma a cikin waɗannan 12 za ga akwai guda shida wanda cutar mata ne kawai suke yi, namiji baya yin irinta. Akwai kuma guda shida wanda maza da mata suna yi, ko kuma ma asali cutar maza ne amma takan shafi mata. Waɗannan su ne abubuwan da za mu yi insha Allahu a darussan da za su zo nan gaba. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, kurakurai kuma Allah ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Kuma saboda yanayin ƙurewar lokaci za mu dakata a nan insha Allahu, sai lokaci na gaba idan Allah ya kai mu sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. A madadin hukumar gidan talabijin ta Sunna TV wanda ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, ɗan uwa Malam Yahuza Ibrahim da yake ɗaukan shirin, ni ɗan uwa Kabir Ishaq Alhassan da nake gabatarwa nake cewa a huta lafiya. Assalamu alaikum.